Ce maka to yanzu tsaya ka ji. Yanzu ayar da ya kamata mu gani a laramma, ba wai ta magana annabi ya rasu kaza ga watan kaza ba, tunda in aka kawo aya ta rusa Qur'ani, tunda ai sai da ya rasu kenan aka kawo ta. Aya abinda ta gaya maka, annabi zai rasu, su ma za su rasu, shine innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Innaka mayyitun, kai annabi zaka mutu, wa innahum mayyitun, su ma kuma za su mutu. To yanzu sai muka zo ba mu gansu ba, kaga Qur'ani yayi gaskiya.
Yayi gaskiya.
Sun mutu.
Ba su kuma.
Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda. To tunda aya ta ce annabi zaka rasu, su ma za su rasu, to yau inda mun zo kawai sai muka gansu suna nan ba su mutu ba, to nan ne Qur'ani ya karya. Amma ganin ba mu tadda annabi ba, ba mu tadda su mabiyan shi ba, an rasu, abu ya zama gadon gado, to shine nuna Qur'ani gaskiya ne. Dama an ce innaka mayyitun, mutuwa za ka yi, wa innahum mayyitun, su ma mutuwa. Amma aka samu aya ta zo ta ce ya mutu rak kaza ga watan kaza, to wannan aya sai mun ji to haka ba ita kenan.
Gaskiya ne.
Alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye. Wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Ubangiji ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Wannan bidiyo da muka saka muku yanzu, kun saurari Yahaya ɗan Masussuka yana ba da hujja gamsasshiya a wajensa, wanda yake ganin hujja ce wacce ta isa a bayyana wa al'ummar duniya kan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati. Abin da ya kawo wannan amsa tashi shine wani batu ne da muka daɗe muke jefa masa na tambaya cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya ɗora masa wasu ayyuka na ya aiwatar a cikin al'ummarsa. Misali guda ɗaya wanda za mu kawo ragowar misalan a ƙarshen wannan bidiyo namu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, walau annahum idh zalamu anfusahum, ina ma lokacin da al'umma suka zalunci kawunansu, ja'uka, su zo wajenka, fastaghfirullah, su nema gafaran Allah, wastaghfara lahum rasulu, annabi ya nema musu gafara, da wajadullaha tawwabar rahima, da lallai sun iske Ubangiji tawwaban, mai yawan tuba a gare su, kuma rahiman, mai jin kai. Muka ce wannan aya ta yi nuni zuwa ga cewa idan mutane suka zalunci kawunan su, abin da ake buƙata shine su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan muna so mu yi aiki da wannan aya a yau, kuma gashi manzon Allah baya nan, to ya za mu yi? Na farko muna buƙatar mu samu gamsasshiyar hujja game da mutuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan kuma idan mun samu hujja, to sannan kuma mu nema wa kanmu mafita dangane da yadda za mu yi aiki da wannan aya. Mun duba cewa Alkur'ani ya yi bayanin cewa manzon Allah zai wafati, innaka mayyitun wa innahum mayyituna, lallai kai zaka mutu kuma su ma za su mutu. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Wannan aya ita ma ta yi nuni ne ga cewa manzon Allah zai mutu nan gaba, amma kuma ba za mu samu aya da ta nuna cewa manzon Allah din yayi wafati ba. To amma dai yanzu gashi mun ji wata sabuwar hujja da wata sabuwar ka'ida ta fito mana daga bakin Yahaya ɗan Masussuka, yake cewa duk wanda aka neme shi ba a same shi ba, kawai a zartar masa da hukuncin ya mutu. Da haka ce tunda ba a ga annabi ba sallallahu alaihi wasallama, to wannan shi ke nuna cewa manzon Allah din baya raye. To amma za mu dan buga wasu misali na zaman kotu a ɗan taƙaice, wanda yanzu nan za mu sa kuma ku gani. Za mu tabbatar da shin wane ne fi ƙarfin hujja, al'ummar musulmi ko dai ɓangaren Yahaya ɗan Masussuka. Na haka ku biyo mu, za mu shiga wannan kotu insha Allah. Yan uwa, gama a kotu mun zo domin sauraron shaidu daga ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko bisa wakilcin Malam Wakili, ɓangare na biyu bisa wakilcin Malam Muslimu. Kowane daga cikinsu ya zo ne ya tabbatar mana da shaida kwakwara da kuma hujja mai ƙarfi kan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, ya koma zuwa ga Allah. Alƙali yana sauraron su, su ma suna sauraron alƙali. Tambaya ta farko ta fito daga bakin alƙali kuma zuwa ga Malam Wakili. Alƙali yana mai tambayar Malam Wakili da cewa, shin Malam Wakili, me zaka faɗa game da mutuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Malam Wakili ya ce, eh, ƙwarai kuwa, mu a aƙidan mu mun yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, baya duniya. Alƙali ya tambayi Malam Wakili, shin to kana da hujja da ke tabbatar da mutuwarsa? Malam Wakili ya ce, gaskiya bamu da wata shaida da ke tabbatar da mutuwarsa, amma babban shaidar mu wato shine dai baya tare da mu, wato bamu gan shi ba. An mai da abin magana zuwa ga Malam Musulmu. Alƙali ya tambayi Malam Muslimu makamanciyar tambayar da ya jefa wa Malam Wakilu. Yana mai cewa da shi, Malam Muslimu, me zaka faɗa game da mutuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Malam Muslimu ya ce, eh, ƙwarai kuwa, lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati. Alƙali ya tambayi Malam Muslimu, shin ko kana da hujja da ke tabbatar mana da mutuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Malam Musulmi ya ce, ranka daɗe, ai dukkanin al'ummar musulmi sun yarda da mutuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, har ma sun kiyaye ranar da ya bar duniya.
Baya ga haka, za su iya baka labari wanda ya gudanar da janazar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da kuma waɗanda suka gabatar da abin da ya shafi masa wanka da kuma sutura. Baya ga haka ma akwai shaidu na ganin ido wanda za mu iya tafiya nan inda manzo Allah ɗin ya rayu kuma ya wafati a garin Madina. A nan za mu nuna maka kabarin Annabi, mu ce maka ga kabarin Annabi, kuma dukkan al'ummar musulmi sun yarda da wannan. Alƙali ya dawo da abin magana zuwa ga Malam Wakili. Ya tambayi Malam Wakili, shin Malam Wakili, duk kana da waɗannan bayanai wanda Malam Muslimu ya gabatar da su a matsayin shaida? Malam Wakili ya ce, a'a, ranka ya daɗe. To alƙali ya tambayi Malam Wakili cewa, shin ka yadda da su? Ya ce bai yarda da su ba. Ya ce to menene dalilin da ya sa baka yarda da waɗannan bayanai da suka fito daga bakin abokin tattaunawarka ba? Sai ce eh, ranka ya daɗe. Abin da ya sa ba mu yarda ba, saboda mu a matsayin mu na musulmai mun yi imani ne da Ƙur'ani shi kaɗai. Don haka dukkan wani bayani da zai zo ba a cikin Alƙur'ani ba, mu ba ma gaskata shi. Alƙali ya dawo da abin magana zuwa ga Malam Muslimu. Ya tambayi Malam Muslimu cewa, shin ko za ka iya ambato mana shaidunka, kai Malam Muslimu? Malam Muslimu ya kada baki ya ce, ranka ya daɗe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya rayu kuma yana da wasu waɗanda suke da alaƙa da shi ta kai tsaye, alaƙa ta jini da kuma alaƙa ta addini. Ya ce ko shakka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ya tabbatar mana cewa yana da iyali, kama daga abin da ya shafi mata, kama daga abin da ya shafi 'ya'ya, sannan kuma yana da sahabbai waɗanda suka rayu tare da shi, waɗanda suke masa biyayya cikin umarninsa, suke masa biyayya cikin hannunsa. Waɗannan duk sun isa su ba da shaida, su ba da labarin wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama saboda kusancin su da shi da kuma yadda suka rayu tare da shi. Malam Wakili, an dawo gare ka. Alƙali ya tambayi Malam Wakili, shin ko ka yarda da waɗannan bayanai da suka fito daga bakin Malam Muslimu? Shin ka yarda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da 'ya'ya? Malam Wakili ya ce eh, na yarda ranka ya daɗe. Ka yarda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da mata? Malam Wakili ya ce eh, na yarda ranka ya daɗe. Ka yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana da sahabbai? Ya ce duk na yarda ranka ya daɗe. Alƙali ya tambayi Malam Wakili, to shin za ka iya ambato mana waɗannan a matsayin shaida inda suka ba da labarin mutuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Malam Wakili ya buɗe baki ya ce a'a, to ai dukkaninsu ma ban san su ba. Na san dai manzon Allah yana da su, amma babu wanda zan ambata maka sunansa in ce maka ɗaya ne ga Annabi, ba wanda zan kama sunanta in ce maka mata ce ga Annabi. Da haka dukkaninsu ban san su ba, ko ɗaya babu wanda na sani a cikinsu. To alƙali ya ci gaba da tambayar Malam Wakili, to yanzu Malam Wakili, ta ya kuka samu labarin mutuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Ka ce baka san ko ɗaya daga cikin makusantansa ba, kuma ka yarda cewa yana da su. Malam Wakili ya buɗe baki ya ce eh, labari kan bamu samu ba, amma duba da cewa bamu gan shi ba a tare da mu a yau, wannan shi ke tabbatar da cewa annabin nan fa yayi wafati sallallahu alaihi wasallama. Alƙali ya kalli Malam Wakili kallo mai kyau, ya ce to Malam Wakili, akwai tambayoyi da zamu jefa maka. Tambaya ta farko Malam Wakili, shin tsawon wani lokaci ne za a ɗauka ana bincike akan mutum ko ana binciko labarinsa idan ba a same shi ba ake yanke hukuncin cewa ya mutu? Malam Wakili ya yi shiru. Ya ce to Malam Wakili, a baya ka mana bayanin cewa Ƙur'ani kaɗai ka yarda da shi. Shin Alƙur'ani bai ba da labarin tsawon lokaci da za a ɗauka ana bincike akan mutum kafin a tabbatar da mutuwarsa ba idan ba a samu wani labari game da shi ba? Malam Wakili ya yi shiru. Wannan ɗin ya ɗan fusata alƙali ƙwarai da gaske. Don haka alƙali ya fara jefa wasu tambayoyi kakkausa zuwa ga Malam Wakili. Tambaya da yi wa Malam Wakili shine, shin Malam Wakili, kana da mahaifi? Malam Wakili ya ce a'a, mahaifina Allah ya masa rasuwa. Alƙali ya tambayi Malam Wakili, to shin labarin sa kuka ji ya mutu ya yi wafati, ko kuma a'a kawai duba shi kuka yi ba ku gan shi ba kuka tabbatar da mutuwarsa? Malam Wakili ya ce a'a, mun samu labarin mutuwarsa, har ma mun gabatar masa da janaza kuma muka je muka binne shi. Don haka ba wai mun neme shi ne muka rasa kafin muka tabbatar da mutuwarsa ba. Alƙali ya ce to shin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba shi da 'ya'ya ne kamar yadda babanka yake da kai a matsayin ɗa? Shin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da ɗa ne wanda zai ba da labarin mutuwarsa irin yadda yanzu kai ka buɗe baki ka ba mu labarin mutuwar mahaifinka? Wakili ya yi shiru. Wannan ya ɗan fusata wa alƙali ƙwarai da gaske. Alƙali ya sake jefa wata tambaya ta biyu zuwa ga Malam Wakili, yana mai cewa da shi, Malam Wakili, kasancewar Ƙur'ani kaɗai kuka yarda da shi, kowane labari da ya zo idan ba a cikin Ƙur'ani ba ba kwa imani da shi, ba kwa yarda da shi. Shin za ka iya ba mu labarin auren mahaifinka da mahaifiyarka a cikin Alƙur'ani mai girma? Malam Wakili ya ɗan haɗa rai, ya ɗan yi fushi, ya ɗan haɗa fuskarsa.
Alƙali ya ce, "Malam Wakili, ka gafarce ni, yanayin tambayar ce ta zo a haka, wanda watakila amsar da zaka bamu zai kawo ƙarshen wannan zama da muke ciki." Malam Wakili ya shiru. Alƙali ya ce, "Shirinka ya nuna cewa babu kenan a cikin Alƙur'ani?" Malam Wakili ya shiru. Ya ce, "To yanzu kana so ka tabbatar mana cewa tunda babu aya da ta nuna auren mahaifinka da mahaifiyarka a cikin Ƙur'ani kai tsaye, da haka duk wanda ya zo ya bamu labarin auren mahaifinka da mahaifiyarka mu ƙaryata shi kenan, kada mu gaskata shi?" Malam Wakili ya shiru dai bai ce komai ba. Sai ce, "To tunda babu, kaga yanzu dole mu tabbatar da cewa ana iya samun wasu labarai wanda ba su da alaka ko ba su zo cikin Ƙur'ani ba, kuma ta iya yiwa musulmi ya yarda da haka. Shin ka yarda da haka, Malam Wakili?" Cikin kunya da kaskanci Malam Wakili ya ɗago kansa ya kalli alƙali, ya rasa me zai ce. Haka dai ya ja baki shiru ya yi gum, kasancewar babu amsar da zai ba wa alƙali gamsasshiyar amsa. Don haka alƙali ya ce, "To wannan zama dai anan za mu kawo ƙarshen sa, za mu yanke hukunci insha Allahu." Da wannan muke son masu sauraron mu su bibiye mu a comment section su ba mu labari, idan kai ne alƙali ya za ka yanke wannan hukunci? Wa za ka tabbatar wa gaskiya, sannan kuma wane ne za ka tabbatar wa rashin gaskiya? Ku dakace mu. A ci gaba da raddi da muke wa Yahaya ɗan Masussuka kan sha'anin mutuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, za mu koma cikin Alƙur'ani mai girma. Ko shakka babu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin yadda ya ɗora wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wasu ayyuka da zai aiwatar a rayuwarsa. Ayyukan suna da yawa, amma za mu takaita akan wasu al'amura guda uku, wanda idan muka kawo ayoyi kuma muka bayyana haƙoƙin da Allah ya ɗora akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to za mu jefa wasu tambayoyi zuwa ga Yahaya ɗan Masussuka da kuma dukkanin mabiyansa. Haƙƙi na farko, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora hukunci a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamanto mai hukunci a tsakanin al'ummarsa. A cikin suratul Nisa'i Allah ce, "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima." Allah ya kore imani ga mutane, ya ce sai sun sanya ka ka zamanto mai hukunci cikin dukkanin abin da ya same su ko cikin dukkanin abin da ya gudana tsakaninsu na saɓani. Sannan idan ka yanke hukunci su ji sun samu nutsuwa game da hukuncin da ka yanke, kuma ya zamanto su sallama wa hukuncinka matuƙar sallamawa, in ji Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya ɗora wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alhakin nema wa al'ummarsa gafara idan sun yi kuskure suka zalunci kawunan su kuma suka zo wajensa. Ubangiji ya faɗa cewa, "Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima." Ina ma lokacin da mutane suka zalunci kawunan su, ja'uka su zo wajenka, fastaghfirullah su nema gafaran Allah, su nema wato manzo Allah ya nema musu gafara a wajen Allah. Idan suka yi haka, lawajadullaha tawwabar rahima, da sun iske Ubangiji yana mai yawan tuba a gare su kuma yana mai jin kai. Abu na uku, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama alhakin karɓan zakka. Yace, "Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim." Ubangiji ya ce ka karɓa sadaka daga cikin dukiyoyinsu, ka tsarkake su kuma ka yi musu addu'a bisa abin da suka kawo na zakka. Waɗannan ayoyi guda uku sun nuna mana wasu haƙƙoƙi da Allah ya rataya akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda suke fito mana da daraja da kima da kuma martaba na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abin tambaya anan wanda yake da alaka da maudu'in mu shine wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yanzu saɓani da muke da ni da kai, ya kai ɗan Masussuka, muna so mu ɗauki wancan aya da Ubangiji ya ce, "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum." Dole sai mun kai ƙaran mu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya hukunci a tsakaninmu. To yanzu gashi manzon Allah bai da rai, wane ne yake zaune akan kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wane ne wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Wanda za mu yi aiki da wannan aya mu je wajensa kuma mu kai ƙorafe-ƙorafenmu da kuma saɓaninmu, sannan kuma ya hukunci a tsakaninmu. Allah ya ce mu karɓa, wato Allah ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi zakka daga dukiyoyin mutane. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da rai, wanda na tabbatar da haka, kai ma ka tabbatar da haka, sai dai hujja ta tafi ƙarfi sama da hujjarka. To yanzu wane ne yake da alhakin karɓan zakka? Wane ne yake da alhakin karɓan zakka a cikin wannan aya? Tun daga ce dukkaninmu mun tabbatar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati baya tsakaninmu. Sai dai ni na fi ka hujja, hujjarka ta zamanto mai rauni. Hakanan ayar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce idan muka zalunci kawunan mu mu je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna masu neman gafara a wajen Allah, kuma mu roƙi manzon Allah ɗin ya nema mana gafara a wajen Allah. Ko shakka babu, matsayinka na ɗan adam kana iya aikata wasu abubuwa na zaluntar kai. To idan muna so mu yi aiki da wannan aya, ya za mu yi? Kuma gashi mun tabbatar cewa manzon Allah baya tare da mu sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Da haka muna buƙatar mu ji waɗannan amsoshi daga bakinka, ya kai Masussuka. Idan ka gaza ka waɗannan hujjoji, to kaga muna bin ka bashi, ko kai ko mabiyanka. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan gaskiya, Ubangiji kuma ya ba mu ikon bin gaskiya. Allah, muna masu rufewa da ƙanƙantar da kanmu gare ka, da mu da haɗan Masussuka, duka wanda ya kasance akan gaskiya, wanda ya kasance akan tafarkin addini na gaskiya. Allah, muna roƙonka, Allah ka karɓafe shi. Ya Ubangiji, Allah ka bashi nasara. Ya Ubangiji, Allah ka haskaka rayuwarsa, Allah ka yi masa kyakkyawan ƙarshe. Ubangiji, muna roƙonka, dukkan wanda ya kasance akan ɓata, wanda tafarkin da yake kai ba shine tafarkin da ka yarda da shi ba, wanda yake kan tafarki wanda ba shine manzon Allah ya zo da shi ba, Allah, muna roƙonka, Allah ka wulaƙanta shi, Allah ka tarwatsa shi. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka kunyata shi, Allah ka yi masa mummunan ƙarshe. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka karɓi wannan addu'a tamu. Da mu da waɗanda suke mabiya Masussuka, idan kun ji wannan addu'a, muna fatan kuma ku saka mana amin a cikin comment section. Ko da baka saka ba, babu laifi ka faɗa a zuciyarka ko ka fito fili ka faɗa. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala, muna roƙonka ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.